Daga garin Bauchi yakan tashi ya zo garin Kano ya ja sallah. Masallacin da ya je Kano jan sallah, suwa suka yi kurkusa da masallacin musulmi baki ɗaya? Amma da ya buga misali cewa wai a gina masallacin Juma'a wasu su je su gina a wani waje ma raba kai ne. To shine muka buga mai misali da yanda yake zuwa Kano, ai raba kai akai. Kafin fa su ba da wannan daman, wayan da rikan Tijjana sun bayar wa Izala. Me yasa a lokacin da yayi murabus ba? Irin wannan tactics ne wanda mu mun santa da jimawa. Yan duniya ne suka saba yin ta, ba saba ganin ta zan malamai ba. Yan duniya ne suke irin haka dan su haɗa faɗa tsakanin mutane da 'yan gari. Mu da abin da muke kira ji tsoron Allah. In da a yi wazifa a masallaci, cutarwa. In za a yi maulidi a masallaci, cutarwa. In da a yi da'awa na ɗariƙa a masallaci, cutarwa. Kulli yomin dai su suke gabatar da abin da suka dama. Ba shi da hujja ɗaya a addinin Musulunci, ba shi da hujja ɗaya a abin da ya shafi boko ko a makarantar, ba shi da hujja ɗaya abin da ya shafi constitution ko zamantakewar Najeriya. Kawai ra'ayin kansa ne ya ce ni ban yadda ba, inda ban yadda ba ma na ma daina sallah a masallaci. Sunana Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa. Da farko wannan wani abu ne wanda za mu ce wato hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da yawa an saba samun irin wannan rarrabuwan kayan daga wasu malamai masu son zuciya. To wannan abubuwa wanda yake faruwa kamar yadda ka gani ɗin nan, babu wani alaka hannunmu ko ɗalibai mutanenmu ko kuma wanda suke cikin wannan makarantar na neman raba kan musulmai ko tada wani fitina ko tarzoma. Shi dai malamin da ya fara yin wannan maganan a bakin shi aka ji, kuma in ma za a zargi wani abu na tashin tashi na gaskiya, shi ne yake da manufa akan wannan abu. Dalili na farko, kamar yadda na gaya maka, shine na farko shura ce ta ayyana shi ya zama limami a wannan makaranta, ba wai shi lecturer ba ne a wannan makaranta. Ma'ana alakarsa da makarantar, wasu kwamiti ne suka yi takarda suka ce sun ya cancanta ya zama musu limami. Na biyu kuma ba a media ne, social media ba ne aka ɗaura shi. Meye ne hikimar ya fito social media ya yi magana da wa'inda ba su da ikon cire shi ko kuma su saka shi? Ba wani dalili ba ne, ya gayyato wa'inda za su zo, kowa ya faɗi albarkacin bakinsa ba tare da an yi bincike ba. Shi kuma abin da Allah ya ce mana, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. A ka'ida babu yanda za a yi mutum ya ɗauko magana irin wannan wanda official abu ne, ba a media aka zaɓe shi ba, ba a media ba ne suka saka shi, a'a, kwamiti ne na musamman makaranta take da shi wanda suke ayyana limamai kuma suka saka shi. Zaɓe na biyu, magana na biyu shine wannan fa maganan fa ba wasu 'yan Tijjani ba ne suka share fili ko suka ce za su yi masallaci haka kawai. Suna da ikon kuma su yi hakan a cikin makaranta don 'yan makaranta ne, amma suka bi abu officially. Shurar da dai aka ce ita ce ta naɗa shi, ita ne ta ba su dama, ba don kuma saboda yadda ake samun tsaiko in da a yi wazifa a masallaci cutarwa, in za a yi maulidi a masallaci cutarwa, in da a yi da'awa na ɗariƙa a masallaci cutarwa. Kulli yomin dai su suke gabatar da abin da suka dama. Mutanen mu suka rubuta takarda a matsayin cewa constitution ta ba su dama su yi bautan su a duk inda suke, balle a makaranta. Dan makaranta yana da yanci. Gwamnatin makaranta ta duba tsarin doka, bai saba ba, suka ce sun ba su daman su je su gina masallaci. Dan Allah, wannan abun sai wani ya tashi ya nuna wannan abun bai yadda ba, ba shi da hujja ɗaya a addinin Musulunci, ba shi da hujja ɗaya a abin da ya shafi boko ko a makarantar, ba shi da hujja ɗaya abin da ya shafi constitution ko zamantakewar Najeriya. Kawai ra'ayin kansa ne ya ce ni ban yadda ba, inda ban yadda ba ma na ma daina sallah a masallacin.
Amma ya faɗi dalili, ya ce kamar yadda yanzu a bayanin ka ce kwamitin shura ne suka kafa shi. To Da suka zo suka ɗau wannan mataki, shi ma kawai takarda ya gani, ya je ya yi magana ma akan suna sane da ita, suka ce shi yasa har ya zo yanke wannan hukunci.
Na gane.
Kaga kenan kan ya yanke sai da ya same su.
To abin da zan faɗa maka nan shine maganar da aka ce kwamitin shura ne suka gabatar, wanda suka zo suka yanke wannan hukunci, cewa ya zo ya same su ko ya ce wani abu makamancin wannan, wannan Allahu alamu. Su ma na ji bayanan da su suka bayar. A bayanan da ni ɗazu na saurara wanda mai magana da yawun jami'a ya faɗa, kafin fa su ba da wannan daman, wanda rikan Tijjana sun bayar wa Izala. Me yasa a lokacin da yayi murabus ba? Irin wannan tactics ne wanda mu mun santa da jimawa. Yan duniya ne suka saba yin ta, ba saba ganin ta zan malamai ba. Yan duniya ne suke irin haka dan su haɗa faɗa tsakanin mutane da 'yan gari. 'Yan siyasa suna irin wannan, mutum ya fito ce na janye kawai, wanda mun san irin wannan abun, amma malami bai kamace shi da wannan. Mu da abin da muke kira ji tsoron Allah.
Ba ya yi haka ne saboda ya tsira da daraja da kimarsa ba?
Yau idan
Ya ce haifar gina wani masallacin zai samar da rabuwar kawunan ɗalibai, kamar yadda ya bada hujjoji akwai mabambantan aƙidu da ra'ayoyi, kuma ba ku hango wannan hangen nesan ba?
Wato abin da nake so in tambaya nan man Shazili, wannan ake da ya ce akwai mabambancin aƙidu, shi din bai Da aƙida ne? Kuma ka tambaya masallatai nawa ne a makarantar. Akwai New Campus, akwai Old Campus, duka akwai masallatai. Gaba ɗaya aƙida ɗaya ne suke juya wannan masallatan, kuma shine aƙidar da yake kai.
Eh, amma kaji ya ce
Aƙidar wahabiyanci ne aƙidar izala.
A wannan masallaci, kamar yadda ka ce a baya, suna yin komai a ciki, ko kuma sun hana ku maulidi da wazifa da sauransu. Kaji yadda ya ce daidai da 'yan agaji ma malam ya ce baya barin na izala su biyo shi saboda kada a ce ya izalantar da wannan masallaci. Wannan ba abun masa bane?
To ai Shi kan shi wannan magana ma ai kuskure ne. Ai ba kansa ake magana ba.
Me yasa?
Ana magana akan addini, yana magana yan agaji. Ana magana akan addini, yana magana yan agaji. Yan agaji su suna ba shi kariya ne, wannan wani abu ne na daban.
Wai yana kafa hujja ne.
Ina Tambayan da zan yi maka shine, shi ne yan agaji ne kawai suke zan limanci? Limamai malamai ne suke zan limanci. Babu malaman ɗarika a garin Bauchi? Me yasa ba za a yi limami ɗaya ɗan ɗarika ba in yanda yake faɗa ne? Ai ba faɗa ake akan yan agaji ba, ba surutu ake akan yan agaji ba, su ma ba su yi rubutu akan cewa wai yan agaji a ɗarika sun zo an hana su shiga masallaci ba. Abin da ake magana shine masallaci in na musulmai ne gaba ɗaya, to a ba ma kowane musulmi dama, ɗan ɗarika da ya zo ya gabatar da sallarsa, in ya tashi dai lazimi da wazifa, tunda ba zagin kowa zai ba. Idan har ɗan izala ya zo shi ma yadda wani abin da yake da shi na wani wurdi ko addu'a ya zo ya gabatar, in dai ba zagin musulmi zai yi ba. In ɗan shi'a ma ya zo da abin da zai yi, in ba zagin musulmi zai yi, ya zo ya gabatar, tunda addini ne kowa ya halatta masa. Amma kai kaɗai ka shekara kusan shekara 20 a aƙidarka da ra'ayinka, sannan kuma aƙidanka nan masallacin ba ɗaya bane. To ni tambaya na da nake maka ɗaya ne, tunda aƙidu ne daban-daban kamar yadda ya faɗa, mu ma muna goyon bayan shi domin haɗin kai. Muna son ya tabbatar da cewa yana son haɗin kai, ya sauka ɗin. Alhamdulillah ya sauka, ko ba ayyana wani ɗan ɗariƙa ya dawo shi bi sallah, nan ne zamu gane cewa yana son haɗin kai.
To karfa a ce dama bi ta da kulli kuka mai, kuna so dama ya sauka, gaba kawai kuke jira shi yasa kuka sara.
A idan muna so ya sauka, ai mu ne da a ce mun kitso wani abu. Yanzu babu abu ɗaya, duk rubutun da aka ce masallatan da aka basu nan fa, barka juma'a na biyu, ba masallacin juma'a aka basu ba. Yana sane da ba masallacin juma'a aka bayar ba.
Wane iri ne?
Waje ne aka basu na su yi masallaci ya zama ana gabatar da wazifa. Ba waje ne aka shata ta aka ce wannan masallacin juma'a ne dan a rabu daga wancan zuwa wannan juma'an ba. Kuma tambaya na biyu, shi fa yanzu a Kano yake. Kar mu ma mu tabbatar da wani zargin da wasu ke faɗi.
Wane zargi?
Daga garin Bauchi yakan tashi ya zo garin Kano ya ja sallah. Masallacin da ya je Kano jan sallah, suwa suka yi kurkusa da masallacin musulmi baki ɗaya, wanda Hizba take jagoranta wannan masallacin. Ɗan ɗarika na jan sallah, ɗan izala na jan sallah, ɗan akidu daban-daban suna jan sallah tare da haɗin kan musulmi baki ɗaya. Kuma juma'a ne. Aka zo jikin masallacin, aka zo aka gina wata masallaci, aka maida ita aƙida ɗaya tak, kuma shine aƙidarsa, ko shi aka naɗa limanci. To abin da nake tambaya dan Allah, idan har dan Allah yayi, kuma nan ma dan mu gane cewa mu ne muke mai kulle kulle, can ma sai yayi marabus, sai ya sauka ya ce wannan ma tun da irin dishan matsalar da nake fama da shi a can wasu sun yi, to wannan ku ne kuka ga zalunci musulmai sun zo suna sallan su kun raba kansu, to ba zan yi limanci ba.
Ba ka ganin nan makaranta ce, nan kuma unguwa ce, ko a ce akwai bambanci?
Me ya bambanta?
Tunda can makaranta ce, ɗalibai ne.
Akwai bambanci tsakanin sallan juma'a makaranta da sallan juma'a makaranta.
Bai kamata Wai bai kamata a ce ɗalibai tun suna makaranta a raba kawunansu ba.
Da sallan juma'an kasuwa. Bayan an raba kawunan su tun lokacin da aka mai da shi shi kadai ne aƙidar wahabiyanci, shi kadai ne yake yin ibada a wajen. Duk wani wanda ya zo da wata addini akan hana shi, to ai kan ana aka raba kawunan.
Ɗalibanku sun ce ana Ɗalibanku sun ce ana tauye musu hakkin wasu abubuwa nasu da suka shafi aƙidarsu.
Duk wani ɗalibi. Wannan ai ba ɗalibai ba, mu kanmu muna faɗa, mu kanmu muna faɗi. Tauye hakkin ma ai na da yawa. Domin ni ɗin nan kaina nake gaya maka, mun jagoranci tarurruka a cikin jami'o'i daban-daban, wanda ƙarshe sai an yi takarda gashi nan makaranta ta yarda.
Kamar wanne da wanne?
Wasu daga cikin malamai kawai za su fito su ce su ba su yarda ba, wanda su suna yin nasu da ra'ayinsu, babu wanda taɓa takura musu. Wajen wa'azuzzukansa, wanda a yanzu da za a yi filayin ƙasar daga wahabiyanci ake karantarwa, ba sufanci bane ake karantarwa. Wannan ma tauye haƙƙi ne. Ya kamata a matsayinsa na shi misali na ɗalibai, mu ma muna ɗalibai a makaranta, ya karantar da jama'ansa abin da suke so na addini. To a bada dama wa wanda suke mazhabar malikiya, wanda ita ce asalin addinin Najeriya, su karantar da mutane a wajen, wanda suke da fahimta na sufanci, wanda shine asalin abin da aka kafa wannan ƙasa da constitution ɗin shi, su karantar, wanda suke da tauhidi na asha'ira su karantar. Amma koyaushe zaka ga da yawa masail nawa ne wanda za a zo kaga suna attacking ɗin malaman kuma ɗaliban da suke gaban su.
Kai wata magana cewa yana zuwa daga Bauchi ya ja sallah a Kano, anya ba za a iya cewa kawai wannan wani abu ne a matsayin ku na malamai dama Da kuke so ku furta ba, tunda ai ba zai yiwu a ce mutum kullum ko duk sati daga Bauchi ya taho Kano ya ja sallah ba, sai a ce to waye kuma yake jan sallah a can inda yake?
Eh, to ai a can yana da na'ibi. Kaga dama anan ne adalcin da muke so a bayyana. Yanzu misali, tunda yana son adalci, yana son zaman lafiya, to a samar da liman ɗaya ɗan ɗariƙa, liman ɗaya ɗan izala, liman ɗaya ɗan shi'a, liman ɗaya bakadire, liman ɗaya basalafi. Idan aka yi wannan, kaga za a ce wannan ba a raba kan ɗalibai ba, an nuna musu haɗin kai, an nuna ma kowa haɗin kai.
To a yanzu ma an ce duk na'iban masu Tijjanawa ne.
A kai, mu ba mu san wannan labarin ba, ba mu san wannan labarin ba. In ana magana a faɗa abin da zai yiwu, ba mu san wannan labarin ba cewa wai Tijjanawa ne limamai. Ai shi limami ne, muna magana limamai ne wanda suke zuwa su ja sallah. Idan akwai, kaga yana da kyau kai a sanar da mu daga yau, kuma mu ga lokacin da ake wazifa da zikirin juma'a, mu ga ana yin duk abubuwa, activities wanda ya shafi musulunci na ɗariƙar Tijjaniya, mu ga ana yin wanda ya shafi na dukkanin akidu na musulunci. Ba wai abu a ce an yi inhiyaji zuwa ga wani waje kuma a ce da a ce mana a wannan Tijjana bane, wannan ba shi bane ba. Sannan kuma maganan da ka kawo na batun cewa yana zuwa Kano, ai mu ba mun soki zuwan limanci Kano ko na bane, amma da ya buga misali cewa wai a gina masallacin juma'a wasu su je su gina a wani waje ma raba kai ne, to shine muka buga mai misali da yanda yake zuwa Kano, ai raba kai akai.
A A tunaninku?
Raba kai akai. A ba a tunanin bane, a tunaninsa da ma'aunin da ya auna muka auna masa. Da kafin ya wannan maganan, ai baka taba jin muryan wani batun jari yayi magana kan wannan abun ba, sai dai tsakanin su su ya su ka ɗauko tattaunawan su a lokacin da Hizba da yanda aka dinga yi wanda aka ta kai ga kusan gwamnati ta shiga. Mun buga maka misali ne da irin wannan. Kuma sannan da Allah in tambaya, wai shin aqidar da yake tafiya akan ta na salafiya, duk masallatan Najeriya ka tambaya ka ji kowane gari, in ka ji masallacin da aka zo aka raba ba tare da yaddan musulmi ba, za ga aqidar wahabiyanci ne ko izala. Shine duk yanda suka shiga masallaci za su ce su ma yake sun kirkiri nasu, babu wanda ya taba damuwa da su. Kungiyansu tana yin wannan abubuwan, ba a zuwa a shiga cikin haƙƙin su, ba a sa musu ido ba. Ashe duk wannan raba kai ne suke yi, sai yanzu ya gane. Tun bai gane ba sai
Amma a ATBU dai ku aka ga kuna ƙoƙarin raba kan mutanen kamar yadda aka iya fahimta.
A hukumar makaranta ta fito ta faɗa. A hukumar makaranta ta fito ta faɗi cewa wannan abun ba Tijjana bane ta fara yi wa approval, kai approval ma ƙungiyar.